Ina jin kaza, ina jin kaza. Kazan da ya ce min kuma tabbas ina jin irin abubuwan da ya ce, kaman kaza ɗin da ya ce, kaman kaina na min ciwo, cikina ina jin yana murɗa mun. Na ce mai eh, ina jin yana murɗa mun, kuma ina jin kaina yana ciwo, ina yin amai. Na ce mai ina yin amai. To daga dai irin wannan lokutan, irin yawan dai irin kaman yau gobe, to sai ya bar ɗaukar wayata, ya bar ɗaukar wayata. In na kira shi bai ɗauka. Da ƙarshe ma ya ce da Allah ga in sake kiran wayata, gaba ɗaya ga in sake kiran wayata. Na kira waya, na kira waya, baya ɗauka. Na kira waya, baya ɗauka. Sai na yi tahiya na je gurin yan uwana. Ina zuwa gurin yan uwana sai na yi hucan. Na kira shi in gaya mai cewa na yi hucan gurin yan uwana. Ya ce in ba kiran waya ta. Ni ce a'a, ya tsaya ji abun da aka da ni, saboda ban son harkar tonon asiri. Ya ce min in dai ba kira ne. Ni kuma na ɗauki yarinya na kai ma mamatai, yarinyar da muka haifa.
Bayan an haife ki gani, muna a wannan hukuma ta Human Rights da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Hukuma ce mai kare kundarin ɗan adam wanda take an so mai incin shi a duk inda yake a faɗin jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, muna tare da wata baiwa Allah wanda ita ma ta kawo korafinta a wannan hukuma. Kuma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Malama, muna maki barka da zuwa.
Barka ka dai.
To gashi kina a hukumar Human Rights da ke nan Kambar Plaza. Shin ko menene ya kawo ki a wannan hukuma?
So abin da ya kawo ni, na kawo korafi ne. Korafi na cewa Kabiru ɗan gidan Kwacido, kanan Alhaji Murtala, ciyaman na yan tifa. Na kawo korafi ne na cewa kanan shi Kabiru mai sai da wayoyi ya yaudare ni, ya ce zai aure ni, yana tare da ni, muna soyayya da shi. Ya nuna mun da cewa akwai wata yarinya wadda zai aura, wadda zai aura ya uwar shi ce. Ya gwada min hotonta, ya gwada min hoton mamatai, amma ya ce auren dole ne za a yi mai da shi da ita. To zai wasa wannan auren, zai aure ni. Ni kuma muna tare da shi cewa haka saurayina ne, kuma na san bi min ƙarya a matsayina na tare da shi. Ni kuma sai na yadda da haka. Irin dai yana kira na haka, muna keɓewa tare da shi. Kawai sai Allah ya zo ya jarabce ni da juna biyu. Kawai sai na zo na mai magana, na ce ina da juna biyu. Sai ya ce in ba kira ne, in ba kira ne. Da ya fahimci abin, amma difo nan yana kira na ya ce min me nake ji ga jikina, ya ga cewa kamar ba da lafiya. Sai na gaya mai, na ce ga abin da nake ji, ga abin da nake ji. Sai ya ce min shi kaɗai nake ji ga jikina. Na ce shi kaɗai nake ji da jikina. Muna ƙara wannan maganin, yana komawa gida. Na kira shi ga waya yake ɗauka, na kira shi ga waya yake ɗauka. Na aro wata waya na kira shi, ya ce in ba kira ne. Na ce to ko saboda me zaka ce in ba kiran ka? Yake ce mun dai in ba kira ne. Na ce to shi kenan, ba matsala, na ba kira ne. A na zo dai na fahimci matsalan tana ga jikina. Na kira shi na gaya mai, ya ce a zubar da cikin. Na ce gaskiya ni dai ban iya kashe rayuwa, ban iya kashe rayuwa. Ya ce min a zuba ta. Na ce gaskiya ban iya zubarwa. Na ɗauki abun na
Lokacin da wannan abu ya faru, cikin na farko ne koko an kusa haihuwar shi ne koko ya abu?
A'a, abun ya yi wasu, ni ban sani ba gaskiya. Ya kai kamar kusan wata 7 haka ban sani ba, da yake ina yin period, ina da cikin kuma ina yin period, amma ban sani.
Ke baki ga alamun canjin jiki ba da kuma alamar ciki? Saboda duk ciki ya fito za akwai alamu da ake samu. Baki taba jin su ba?
Gaskiya to alamun, amma dai shi ya gane saboda shi ya kama tambaya ta. Ba ne da lafiya, na ce mai ban da lafiya, ina jin kaza, ina jin kaza. Kazan da ya ce min kuma tabbas ina jin irin abubuwan da ya ce, kaman kaza ɗin da ya ce, kaman kaina na min ciwo, cikina ina jin yana murɗa mun. Na ce mai eh, ina jin yana murɗa mun, kuma ina jin kaina yana ciwo, ina yin amai. Na ce mai ina yin amai. To daga dai irin wannan lokutan, irin yawan dai irin kaman yau gobe, to sai ya bar ɗaukar wayata, ya bar ɗaukar wayata. In na kira shi bai ɗauka. Da ƙarshe ma ya ce da Allah ga in sake kiran wayata, gaba ɗaya ga in sake kiran wayata. Na kira waya, na kira waya, baya ɗauka. Na kira waya, baya ɗauka. Sai na yi tahiya na je gurin yan uwana. Ina zuwa gurin yan uwana sai na yi hucan. Na kira shi in gaya mai cewa na yi hucan gurin yan uwana. Ya ce in ba kiran waya ta. Ni ce a'a, ya tsaya ji abun da aka da ni, saboda ban son harkar tonon asiri. Ya ce min in dai ba kira ne.
Ni kuma na ɗauki yarinya na kai ma mamatai. Yarinyar da muka haifa.
Bayan an haife ta kenan?
Bayan an haife ta.
A ina kika haife yarinyar?
Nan inda na tafi, inda na yi tafiya.
To menene makasudin tafiyar da kika yi?
Tafiyan da na yi saboda gara 'yan uwana su san halin da nake ciki. Shi yasa ina jin tsoron su san halin da nake ciki, kuma ba ma tsoro ba, ina jin yadda zan tunkare su, ina jin kunya yadda zan tunkare su.
To a lokacin da wannan abu ya faru, gidanku ba a sani ba?
Gaskiya ba su sani ba, ba wanda ya sani.
To amma mutum na ɗaukar ciki a ce ba a sani ba?
Gaskiya ba a sani ba, dan ko ni ma ban gane ba sai da ya kama tambaya ta. Sai da ya kama tambaya ta saboda ina yin period.
To yanzu wanne mataki kike so wannan hukuma ta ɗauka ko kuma ta an san maki haƙƙinki? Gashi kin gargayo a hukumar Human Rights.
Sau abin da nake so hukuma ta yi min adalci, ta taimaka mun ta human right a matsayinta da taimakon da take yi, saboda an kai shi wurin hukuma ya ansa cewa tabbas ɗiyar shi ce, ya ansa laihin shi, amma ya ce yana gudun mutuncin gidansu ya zube. To ni ma na ga cewa ai ina da mutunci kuma a matsayina na mace, shine na gargaɗo wannan hukuma ni an san ma mutane adalci da inci da kwatan ma mutane haƙƙinta, shi yasa ni kuma na zo nan wurin.
To yanzu a naki ra'ayi me kike so wannan hukuma ta maki? Za ki iya auren wannan koko dai kina dai son an san maki haƙƙinki?
So ina da magana biyu, zan iya auren shi kuma ina son kuma an san man haƙƙina, amma in son samu ne ina son an san man haƙƙina kawai, inci na nake son an san man in son samu ne.
Shi mutumin nan a wani gari yake?
Ɗan nan ne, ɗan nan ne, ɗan nan cikin garin Gusau, ɗan gidan Kwaciɗo, Kabiru mai sai da waya Bebeji.
Ok, wannan Bebejin.
Wannan Bebejin ta garin Gusau, Kabiru mai sai da waya Bebeji, ɗan gidan Kwaciɗo.
To yanzu Yanzu gashi wannan kaddara ta faru, wani kira zaki yi ga mata ire-iren ku haka da sauransu saboda aukuwar wannan abu nan gaba?
Gaskiya ina musu kira da cewa su ankare, kuma Allah ya kare mu ga kaddara kuma ga sharri na irin wa'annan mazan irin su. Ubangiji ya Allah ya kare mu, kuma Ubangiji ya Allah kai mana tsari, saboda wannan abun ba abun ne mai kyau ba.
To kin yi nadama aikata wannan abu, kuskuren da kika yi?
Sosai ma na yi nadama, na yi kuskure sosai, kuma ni ma na san na yi kuskure.
Ko har yanzu ba a zana mata suna ba?
Ba a zana mata ba, amma sun ce za a zana mata. Suna gudun sunan gidansu ne, suka ce gayya lalace, shi yasa suka luku-luku da abun, suna ruwa-ruwa irin a ruha, kuma abun ya riga ya buɗu. To gwanda su to kuma ya kai sadaki, ya kai lehe.
Sadakin ki ko sadakin wata?
Ba nawa ba, na wata, ban sani ba sai yanzu na kaji, sai yanzu da ta buɗu na kaji. Sura wata 2.
Ya yi aure?
Sura wata 2 ya yi aure ya ce.
To ke yanzu kin shirya auren shi?
Sosai ma kuwa, ko dan saboda yaron da gashi nan.
Yarinya ba? To yayi, Allah ya sauke kuma Allah ya tsare gaba.
To amin ya rabi.